To fa, a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda fitaccen jarumi Adam A. Zango ya fashe da kuka a yayin da ya ga ɗimbin masoya waɗanda bai taɓa tunanin zai gansu ba a wannan wasan sallah da aka gudanar a jihar Kano. Adam A. Zango ya ce bai taɓa tunanin har yanzu mutane za su ci gaba da ƙaunarsa da kuma nuna masa halacci a rayuwa ba sai a wannan wasa da ya gabatar na bikin sallah. Kai sai da kansa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kansa da tawagarsa suka tafi wajen wasan sallar da Adam A. Zango yake gabatarwa. Sanin kowa ne cewa akwai rigima jiƙaƙƙa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma jarumi Adam A. Zango, wanda har sai da jarumi Adam A. Zango ya fito ya faɗi waɗansu magunguna a cikin wani bidiyo da ya gabatar a kan shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Shi ma Dauda Kahutu Rarara inda ya mayarwa da jarumi Adam A. Zango martani a cikin wata waƙarsa wadda ya yi wa laƙabi da "Mutumin banza ɗan hassada". Ana nan ana nan dai rigima na ci gaba da gudana. Kwatsam a wannan wasan sallah sai aka ga shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya taka ya je har inda mawaƙi Adam A. Zango yake gudanar da wasan sallah a jihar Kano, inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai yi wata wata ba ya hau kan stage inda mawaƙi Adam A. Zango yake gudanar da waƙoƙin shi, ya rinƙa rawa tare da dafa mawaƙi Adam A. Zango, inda yake nuna alamun cewar komai ya wuce. Nan da nan masoya suka yi ta murna, aka yi ta shewa, ana tafi, sannan kuma aka ci gaba da gudanar da wasa, wasa ya yi daɗi. Sannan Adam A. Zango ganin haka ya sa Adam A. Zango ya fashe da kuka cikin murna, inda ya ce tabbas ya ga ƙauna. Tabbas Adam A. Zango ya sha haɗuwa da ƙalubale sosai, musamman ma a masana'antar Kannywood da kuma gidansa da ma rayuwar aurensa, wanda duk matan da yake aura suke zuwa masa da wasu ɗabi'un da bai dace da addini da al'ada ba, wanda hakan ta sa Adam A. Zango yake rabuwa da su, inda al'umma mutanen gari suka rinƙa yanke mai hukunci, kai har ma aka sa mai suna Mai Auri Saki. Bayan wani ɗan lokaci Adam A. Zango ya fito ya yi wa duniya cikakken bayani da kuma dalilan da ya sa yake aure yake saki, wanda kuma bayan bayanin da ya yi wa duniya ne ya sa al'umma suka tausaya masa sake tare da sake fahimtar sa tare da kuma fito masa da wata soyayya ta daban, wanda yanzu haka za a iya cewa Adam A. Zango shine mutum na farko ko kuma mutumin da ya fi kowa masoya masu kare shi a shafukan sada zumunta. Domin kuwa muddin za ka taɓa Adam A. Zango a shafukan sada zumunta, to za ka ga ɗimbin mutane daga sassa daban-daban na ƙasar nan, kai har ma da wajen ƙasar nan, suna fitowa suna kare jarumi Adam A. Zango a shafukan sada zumunta. Kamar dai da kuke gani, wannan da shine wasan sallar da aka gudanar a jihar Kano tare da jarumi Adam A. Zango, wanda kuma har mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu halartar wajen wannan wasa, wanda kuma an yi wasa cikin nishaɗi, kowa ya yi farin ciki, har ma wasu suke cewa an daidaita tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Shin wani fatan alkhairi za ku yi wa Adam A. Zango? Idan har kuna ƙaunar Adam A. Zango kuma ku yi mana liking, sannan ku yi mana subscribing, sannan ku rubuta Adam A. Zango a comment section.